Duk wanda ya zalunci baya so a faɗa, ba kuma ya so asirin shi ya tono. Sai 'yan jaridu su kuma suka zage suna ta faɗin abin da ake. Idan kai mai karatu ne, ka karanta a jarida. Idan kai ba mai karatu ba ne, mai saurare ne, to gashi nan an ce ka ce a faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Don haka sai zama gaba ɗayan abin da ake ciki kowa ya sani. Kafin ka ce wani abu, marubuta akan intanet su kuma suna ta rubutu, duk sun faɗa wa duniya. Na haka sai zama matsalar ta tashi daga ta Zaria ko ta jihar Kaduna ko ta Najeriya, ta koma matsalar duniya. To don haka duk wani azzaluminta sai kuma ya fara nokewa. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Haka Allah ya ce. Kisan kai ne Bani Isra'ila suka yi, da suka ga asiri zai toni, sai kuma wannan ya ce a wannan ne, wannan ya ce a wannan ne, a wannan ya ce haka. Haka suka rinka cewa. Wannan ya fito ya ce a wallahi wannan ne, wannan ya fito ya ce wallahi ba ni ba ne, wannan ya ce a wannan ne, har sai da ya zama ni da su 'yan sandan. Wannan ya ce to wallahi mu ba laifin mu ba ne, manyan mu ne. Su kuma manyan su ce to wallahi daga sama ne. Ce to saman bakwai tana can tana kallon ku kuma. Haka muka yi ta yi. Shine har wani wanda, I'm sorry to say, ba Bahaushe ba ne, ya ce to matsala an ce kai dan jarida ne, in ka fita za ka yi surutu. Na ce a'a, ai faɗan ma za a yi surutu wannan sabo ne. Ai dama duk wanda zai haɗa shirgi da ni to ya tabbatar da cewa wallahi tallahi, wallahi tallahi, ko mala'ika ka aje gabana sai na yi magana. Ya abin da na san ba ƙarya zan faɗi ba. Saboda haka duk abin da ya faru da in an ce ka ce ne, to yanzu ni ne zan faɗa da bakina. Saboda haka yanzu ba an ce ka ce, a'a, ni ne gani